Da za a cewa bisa kan wannan hanya wadda aka ɗoka, alƙibla da 'yan Nijar suka ɗoka, wadda idan ta ce za ta kawo ƙalubale, ina tsammani wadda shi shugaba Tchiani zai tafiya da ita. Kamar abun da ake cewa ne, kamar baya da wani aboki sai abokin Nijar, bai da wani aboki sai wanda zai yarda da manuhanmu, shi ya samu mu mu samu. Bai da wani aiki illa ya kare rayuwar 'yan Nijar, kuma ya tuhumi duk wani abu da yake ga yana iya zama barazana ga 'yan Nijar. Kuma wanda maciji ya sara ko ya nemi sara, to duk lokacin da ya ga ko da wace inuwa ce ko igiya ce, dole ya yi taka tsantsan, domin mutum mai hankali ba a ƙwaruwar shi su. Cikin dukkan 'yan ƙasanmu, mun saurari jawabi wanda shugaban ƙasa ya yi, wanda kusan ya zamanto wata al'ada ce ko wata hanya ce wadda shugaban ƙasa yake amfani da ita don ya ba 'yan ƙasa labari. Kuma ina ga hanya ce kamar ta gaskiya wadda kusan lalle ba a saba ba da irin wannan shugaba, kusan ya ga duka ko da lokaci ya kamata halin da ƙasa take ciki ya zo babu wani kamar wani tambaba ya hito ya gaya ma al'umma ga halin da ƙasa ke ciki. Sai mu ce alhamdulillahi, illa iyaka kuma ni cikin dukkan jawabin da shugaban ƙasa ya yi, bayan duk irin bayani da ya ba da bisa kan ci gaban da aka samu bisa kan maganar tsaro da kuma duka barazana da ƙalubale, kuma musamman kamar duka irin wasu makirci wanda ake ci gaba da ƙulla ma ƙasanmu wanda ya bayyana. Shugaban ƙasa ya gayi abu guda biyu wanda ya kamata dukkan masu Nura, musamman dukkan mutanen ƙasanmu, mu riƙe. Na farko, ya ce idan ya ci amanar 'yan Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala ya hita bayan shi, Allah ya saka ma mutanen Nijar. Ba mu magana ce wadda ba mu saba jin ta ba, ko akwai wahala magabaci ya ɗauki nauyinta, saboda magana ce wadda take da nauyi. Ita kanta ta ishe yau dukkan 'yan Nijar gabaki ɗaya, wanda mu ci gaba da bashi amana, mu ƙara bashi amana, kuma mu yi tsaye tsayin daka don kama mashi da raka shi. Magana ta biyu da take da mahimmanci ita ma shine addu'a. Shugaba Tchiani ya mai da kanshi ƙasa domin ya san dukkan lamari gabaki ɗaya ga hannun Allah ne yake. Ya roƙi 'yan Nijar su ci gaba da yin addu'a, su yi tsaye da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya hidda Nijar cikin matsalar da take ciki, kuma Allah ya tabbatar da nasarar dukkan sojawanmu da suke fagen daga da kuma duk abin da muka tunkara, Allah ya ma ƙasarmu jagoranci. Wannan, don haka ni ma na raka shi bisa kan kiran dukkan 'yan uwanmu 'yan Nijar musulmi gabaki ɗaya, musamman 'yan uwanmu yau mahajjata, yanda kusan muna goshin ranar Arfa, ranar Alhamishi, mu yi tsaye dukkanmu da addu'a da tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsaye don mu canza halayenmu gabaki ɗaya, don Allah ya yi riƙo da hannuwan shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasanmu fuskan maganar tsaro. Kuma kullum yi ma shugaban ƙasa addu'a ba ƙaramin alheri ba ne. In Allah ya riƙo da hannuwan shi, to insha Allahu shawarukan shi da wanda za su ba shi shawara da dukkan matakan da zai ɗauka za su kasancewa matakai ne wanda za su kasancewa alheri ga 'yan ƙasanmu gabaki ɗaya. Don haka ina kira gare mu duka gabaki ɗaya mu yi tsaye. Hanya ce mai wahala, hanya ce mai hatsari, hanya ce wadda take da nauyi shugaba Tchiani ya ɗauka.
Domin da hanyar neman inci hanya ce wadda take da wahala, wadda kuma ya jaddada ta, wadda insha Allahu idan maka riƙe, maka yi tsaye, aka kai ga gaci, insha Allahu wannan zai sa mu bar ma baya ƙasa wadda take mai mutunci, wadda za ta tahiya da ƙahun kanta.
Sai dai wasu na ganin kamar bai dace shugaba Tchiani ya ci gaba da zargin Najeriya da Benin ba, ya mai da hankali kan ci gaban mutanen Nijar. Me za ka ce?
Ni gare ni ba zargi ba ne, kama abin da Hausa ke cewa gyara kayanka ne. Gyara kayanka ne, domin shi yau bai da wani aiki illa ya kare rayuwar 'yan Nijar, kuma ya tuhumi duk wani abu da yake gana ya zama barazana ga 'yan Nijar. Kuma wanda maciji ya sara ko ya nemi sara, to duk lokacin da ya ga ko da wace inuwa ce ko igiya ce, dole ya taka tsantsan, domin mutum mai hankali ba a ƙwaruwar shi sau biyu. Ya rage ga su wa'annan shugabanni, in ma ba su san abin da ake cikin ƙasashensu ba, su ƙara bincikawa, su ƙara bincikawa, saboda shi abin da ya gai gaskiya shi ce ya gai, kuma ita ce gaskiya wadda babu wani ɗan Nijar munan mai hankali wanda zai musu ko ya shakku bisa abin da yake gai, tunda babu wani dalilin da zai gaya mu abin da ba haka ba. Yanzu ya rage gare su. Kuma matsala ba da al'umma Benin ba ko Najeriya ko wasu ƙasashe, idan mutum ya fahimta, jagorukan ne yake tuhuma, kuma su kansu kamar yadda na ce, gyara kayanka ne. Al'ummar Niger, al'ummar Najeriya, al'ummar mu da Benin, duk wannan al'ummomi kusan ina cewa al'ummomi ne wanda shi kan shi General Tchiani ai makusancin su ne, makusancin wa'annan al'umman ne. Kuma al'ummar mu duka gabaki ɗaya al'umma guda ɗaya ce. Illa iyaka idan aka yi mugun katari, kusan aka samu jagoran da yake neman ya biya mu wa'ansu mutane bukatu ba al'ummar shi ba, to ana iya samu irin wannan. Ni gare ni babu wani neman tashin hankali, gyara kayanka ne misali.
Eh, amma a jawabin nasa na baya-bayan nan ya sanya ƙasar China da sauran ƙasashen Turai cikin waɗanda yake zargi da haddasa rashin tsaro a Nijar. Anya zai iya bunƙasa Nijar ba tare da waɗannan ƙasashe ba?
Ban tunanin magana China, a fahimta ta magana China wadda shugaban ƙasa ya yi, wannan ita ke ƙara nuna jajircewar shi da kuma niyyar shi ta sadaukar da kanshi da dukkan wani gurin shi don kare Nijar da mutuncin Nijar. Kenan kokowar shi ba ƙasar Faranshi ba ce kaɗai ko duk wata ƙasa da take iya makamai incin Nijar barazana. Hatta China da koma wace ƙasa ce, ga tunanin shi yau kare amana ta 'yan ƙasar Nijar shine a yi abin da kamar Turawa ke cewa ganyen ganyen. Duk wanda zai zo cikin ƙasanmu ko ya ɗauki ma'adananmu ko ya yi aiki da arzikin ƙasanmu, to dole mutunta 'yan ƙasanmu, kan ma'aikata na ƙasanmu, kan dukiyar ƙasanmu, kuma a yi abin da shi ya samu, mu mu samu cikin mutunci. Amma dole ne kuma koma wace ƙasa ce, ina ga wannan shi dai ne kusan ya yi, kuma ya kamata mutane su jinjina mashi, saboda wasu abubuwan ina kyauta zato yana ma nuna dattijantaka, bai ba da labari na wata ta'asa ko wasu matsalolin da ke da kwai tare da hatta su mutanen China. Ina tsammani kusan yana rage wasu abubuwa, sabida kamar ake cewa ciki ba a yi shi don tuwo da hura ba. Abinda dai ke gabanmu shine babu wata ƙasa wadda za a cewa bisa kan wannan hanya wadda aka ɗoka, alƙibla da 'yan Nijar suka ɗoka, wadda idan ta ce za ta kawo ƙalubale, ina tsammani wadda shi shugaba Tchiani zai tafiya da ita. Kamar abin da ake cewa ne, kamar baya da wani aboki sai abokin Nijar, bai da wani aboki sai wanda zai yarda da manuhanmu.
Shi ya samu, mu mu samu. Wannan ne nake gani.
To kai me yasa kusan kowane lokaci kake son kare Janar Tchiani, duk da cewa kana cikin mutanen da ake ganin kamar ya kamata ka yi adawa da shi?
Abba, to da mi zan mashi adawa? Yi mashi adawa, yi ma kin yarda da hukuncin Allah ne. Ni musulmi ne tantagarya, kuma ban jin kumya shelan ni musulmi ne, saboda kuma na san mulki Allah ne subhanahu wataala ke bada shi. Na ɗaya kenan. Ba ni da tunani irin tunanin maguzawa ko tunani na wani Turawan yamma, wanda na san duk abin da ka gani Allah ne ke yin shi. Don haka kuma ba mutum ba ne ake kama ma, manuhar shi ce. Ko shi da manuhar shi ba manuha ba ce wadda yake neman ya ɗora ƙasan nan don ta yi tahiya da ƙaho kanta. Da manuhar shi ba manuha ba ce mai kyau. Babu wani mutum wanda ya haɗu da shi wanda in ka haɗu da mutumin ba zai ce maka ba yana da niyya mai kyau, yana da zuciya mai kyau. Kuma mutanen Nijar ai suna da hankali. Duk maganar da yake yi, in ka tsaya ka kalle shi, ka san magana ce wadda take hitawa daga cikin zuciyar shi. Kuma yau da shekara 60 da muka sami incin kanmu, kusan menene 'yan Nijar ba su buƙata? Menene ba matsala ba nan Nijar? An samu mutunan da ya yi tsaye, ya yarda ya ba da rayuwar shi, ya sadaukar da kanshi don ganin cewa mun hita daga cikin bauta. Ina tsammani ba laifi ba ne duk wani wanda yake da haƙƙi, duk wani wanda yake da wata dama, ko an kira mutum ko ba a kira shi ba, kowa ya kama domin mu hidda ƙasanmu daga cikin wannan halin. Ba kama ma Tchiani ba ne, ba kama ma wasu sojawa ba ne, kama ma ƙasa ne, domin ba mu da wata hanyar da ya kamata mu bi sai mu yi yanda duka za mu kawo goyon bayanmu da addu'anmu da dubaranmu da jan hankalin 'yan ƙasanmu, domin in mutanen da ke da al'umma bayansu, ba alfahari ba, suka yi manahici suka zamna cikin gidajensu domin suna tunanin wata matsala, in Allah ya kawo mutum, ko gada ya yi, ko ta hanyar yaƙi ya amshe shi, ko ta hanyar juyin mulki, ko ta hanyar zaɓe, babu wani wanda ya isa ya ba kanshi mulki in ba Allah subhanahu wataala ya ba shi ba. Kenan mu bisa kan wannan ita ce aƙidanmu, ita ce tarbiyyarmu, kuma ita kanta ce muke, kuma bisa kanta za mu tahiya. Kuma abin da ke gabanmu yau, wani alheri ne Tchiani ya zo da shi, kuma yaya ne za mu kamawa don alherin nan ya tabbata cikin taimakon Allah.